Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa a wannan rana ta Alhamis, 7 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, wanda kuma ba shi da bambanci da 26 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Za ku saurari takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Tinubu ya baiwa ɗan Ganduje mukami. Tinubu ya dakatar da shugaban hukumar kula da samar da wutar lantarki ga karkara. Shugaba Bola Tinubu ya dakatar da shugaban hukumar kula da samar da lantarki ga yankunan karkara Ahmad Salihi Jo tare da wasu daraktocin hukumar uku har sai baba ta gani. Wannan ya zo bayan wani sabon bincike da aka yi kan yadda aka kashe kuɗaɗen hukumar, kamar yadda sanarwar mai taken wa mai kamar yadda sanarwar da mai taimakawa shugaban kan hukumar harkokin yada labarai Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Alhamis ɗin nan. Sanarwar an mata take da "Shugaba Tinubu ya dakatar da shugaban hukumar kula da samar da wutar lantarki daga aiki da shi da tawagarsa." Bayan da shugaba Tinubu ya dakatar da Olaniyi Netufo da Barka Sojowa da Sa'adatu Balgo. Tinubu ya ba da umarnin a faɗaɗa bincike kan jami'an hukumar kan zargin kashe wasu kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 1.2 cikin shekaru 2 ba bisa ƙa'ida ba, wanda tuni hukumar hana yaƙi da ta'annati ta ƙwato wasu, kamar yadda sanarwar ta ce. A gefe guda kuma, shugaba Tinubu ya amince da naɗa sabon shugaban hukumar da zai kama aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Abba Aliyu shine sabon shugaban, sai daraktoci uku da suka hada da Ayode Gebeyoga ga Umar Abdullahi Umar, Abba Ganduje da Doris Oba da kuma Olufemi Akinyelure da kuma duka su ma za su kama aiki ba tare da ɓata lokaci ba. To duka duka a nan takaitattun labaran duniyar kammala, sai ku tara zuwa gobe da safe idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu sabbin labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.